Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa biyayyarku ga manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa ra'ayinku ga manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa farin cikinku ya zama shine farin cikin manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa abin son ku ya zama abin son manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa lamarinku ya zama lamarin manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar kun miƙa tunaninku ya zama tunanin manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar abin riƙewarku shine abin riƙewar manzon Allah. Ba za ku yi nadama ba matuƙar abin da kuke son ku sani shine abin da manzon Allah yake ɗauke da shi. Ba za ku yi nadama ba matuƙar Annabi Muhammadu shine zaɓinku. Ba za ku yi nadama ba matuƙar Annabi Muhammadu shine abin binku. Ba za ku yi nadama ba matuƙar Annabi Muhammadu shine abin tunawa da karatunku a cikin zuciyarku, a cikin jikinku, a cikin abin da ya shafi rayuwarku, a cikin abin da ya shafi mu'amalarku. Ba da komai ba, saboda yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya tarbiyyantar da ni mafi kyawun tarbiyya, wanda duk yake tare da ni to har abada ya tsira. Allah ya tsiratar da mu alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.